Yi tuntuɓen harshe, na ce Suratul Fatiha aya 11, amma ne ta maimaita, ina nufin aya 7, aya 7, aya 7. Suratul Fatiha ba aya 11 ba ne, aya 7 ne. Irin wannan kuma mutum ya ji malami ya yi tuntuɓe irin wannan, sai a sanar da shi a lokacin, saboda ana ɗauka, kuma maƙiyanmu suna da yawa. Wani ma zai je zage ka akan wannan, wanda kuma abu ne da kowa ma ya san shi kenan. Wala Allah tuntuɓe ne na harshe, Allah gyara mu. Wani lokacin kana tuno wani abun haka, kana so ka faɗi wani abu, to sai wani abun sai zo ya hau harshen ka, sai ka faɗa. To wannan nufin aya 7 ne, ba 11 ba. Wannan ya ce, da Allah ina maka addu'a, Allah ƙara maka lafiya, don Allah a taimaka min da addu'a akan wata larura da take damuna. Ya Rabbi, Allah ka yaye masa, ka yaye mana. Duk wanda yake da wata larura ko yake da mai larura, Allah ya yaye mana gaba ɗaya, ya ba mu lafiya. Mu ma muna buƙatar addu'a ta musamman daga bakin ku. Akwai daga cikin iyalanmu da ba su lafiya, suna asibiti a kwance, da musu aiki. Muna fatan Allah sa a yi aikin lafiya, kuma Allah ya warkar, ya ba musulmi gaba ɗaya lafiya. Wani ɗan uwa ya ce su ɗalibai ne, suna son su rinƙa yin karatu a wannan labirarin maktabar Sheikh Jafar rahimahullah. Eh, ƙofa a buɗe take, duk wanda yake so, yana so zai rinƙa zuwa ya karatu. To ba zai a buɗe ta haka kai tsaye ba tare da wata ƙa'ida ba, kuma ana buɗewa ɗin, wala Allah baka san lokacin da ake buɗewa ba ne. To sai ka zo ka ba da sunanka da kuma ka karɓi takarda da zaka cike cewa kai ɗalibi ne da'iman da zaka rinƙa zuwa. In kwana ma ka ce zaka yi, za a iya baka makulli ka kwanta kai ta karatu. Akwai maktaba a nan labirari, akwai littattafai da yawa a nan saman banɗakin nan ga ɗaliban ilimi wanda suke so za su rinƙa shiga. Wanda ba su sani ba mun sanar da haka, za a samu ɗaya daga cikin ladanan masallaci, sai a ba da suna ɗin, sai a ci gaba da amfanuwa. Akwai littattafai masu kyau sosai da na waƙafi ma na wasu waɗanda Allah ya masa rasuwa. Akwai ɗaya daga cikin abokanan Dr. Nazir Aleru, wanda yake garin Aleru, da ya rasu, iyalansa suka yi waƙafin littattafan nasa gaba ɗaya, suna nan cikin maktaba. Ɗalibin Kulliyatul Hadis ne a Jami'ar Musulunci ta Madina, da kuma sauran littattafai masu yawa. Akwai kuma wata maktabar ta littattafan Sheikh Jafar ɗin a gidansa, shi kuma a nan bayan masallaci. Shi kuma shi ma ɗin wanda yake da sha'awa zai shiga ya amfana da littattafan Sheikh ɗin, to shi ma akwai ƙa'ida ta zuwa amfana ɗin, sai a tuntubi iyalan, sai a ji hanyar da ake bi don amfana da littattafan ciki. Allah ya gane da mu. Wannan ya ce, Allah ƙara maka lafiya da nisan kwana mai albarka. Ina neman addu'arka da ta ‘yan uwa, na cike custom service, ina fatan Allah ba dacewa. Allah ya datar da kai, Allah ya taimake ka da kai da duk ‘yan uwa masu neman aiki, Allah ya ba ku nasara. Kuma Allah sa idan kun samu aikin ku taimaki musulunci da musulmai. Ina so na ba da shawara akan matsalar aiki a ƙasar nan. Ƙasar nan da yawa lalacewar da ta yi, yawancin ku ba ku sani ba, lalacewar ya wuce yadda kuke tsammani. Lalacewa ya wuce yadda kuke tsammani. Amma dai ana ta addu'a, muna fatan Allah ya gyara. Kar wani ya dogara da wani aiki na post ko wani aiki ko wani ofishi na gwamnati ya ce wai dole shi a nan zai yi aiki, in bai samu wannan ba ba zai yi ba. Za ka iya mutuwa ba ka samu ba. Don yanzu ba cancanta ba ce, galiba hanya ne, hanyar ma babbar hanya. Ana sanarwa, ana jarrabawa, ana sanarwa online, online, online ana yi. Kaɗan ne waɗanda suke da rabo suke dacewa. Idan Allah ya riga yanka rabonsu, dole a basu. Amma labarin bai da daɗi.
Ku nema, kar ku ƙi nema, tunda ku 'yan ƙasa ne, kuna da hakkin kuma ku nema. Kuma ana buƙatar ma'aikatan nan. Yanzu misalin ɗan sanda, yana daga cikin aikin da aka fi buƙatarsa a Najeriya a ɗauka shine 'yan sanda, don ba su da yawa. Inda za ka gane ba su da yawa, ka duba yawan unguwarku, sai ka ga police station nawa ne a ko'ina, kuma yawan jama'ar ku, sai ka ga police station nawa ne. To kuma in ka je police station ɗin, ka sa a baka list ɗin 'yan sanda, za ka iya tarar da ƙatuwar police station, 'yan sandan ba su kai mutum 40 ba ko 50 duka gaba ɗaya. Shi yasa yanzu yawanci constabulary ake ɗauka. Yara ne za ka gan su an ba su kayan 'yan sanda, sun sa falmaran kamar 'yan sanda, amma ba 'yan sanda ba ne. Saboda gwamnatin ta lalace, ba ta iya ɗaukan 'yan sanda, sai a ɗauki wanda bai da karatu kuma bai da training. Da haka constabulary zai iya ɗaure ka, zai iya maka komai, zai iya duk abin da zai maka. Akwai gurin da ma gaba ɗaya ma checkpoint ɗin duk su ne kawai. Amma ni da kai da ba mu sani ba, ba za mu gane ba ɗan sanda ba ne ba, amma yawancinsu ba 'yan sanda ba ne. Ba ina nuna ba sa ba da gudunmawa ba, a'a, suna ba da gudunmawa, Allah musu albarka. Kuma yawanci constabulary masu neman aikin 'yan sandan ne ba su samu ba, suka yadda bari su shiga aikin haka. Za ka gan shi da nufin kamar ɗan sanda. Shi ɗan sanda dama abokin kowa ne, suna da karamci, sai su ta ba da uniform ɗinsu a yi ta sawa irin nasu. Amma dai akwai 'yan bambance-bambance da za ka iya ganewa. To me yasa ita gwamnatin ba za ta ɗauke su aikin ba? Me yasa? Su ba 'yan ƙasa ba ne? Tunda har an yadda za su iya aikin ɗan sanda, to me yasa ba za a ɗauke su ba a yi confirming ɗinsu? A ce duk wanda ya aikin constabulary na kaza, ya shekara kaza, ya samu kaza, ya zo da abu kaza, award kaza, za a ɗauke shi aiki. To yawanci shi ne babu su, 'yan sanda ba su da yawa. Kuma ana so a je a yi research a ga guda nawa ne duka Najeriya gaba ɗayanta. To kuma ɗan sanda shine mutumin da yake shiga cikin mutane yau da gobe, yake gane masu laifi, da an samu matsala shine mutum na farko da ake zuwa a kai laifi. To babu su. Shi yasa ko zuwa za a yi a maganin wata barna, sai kaga ba za su iya zuwa ba. In barayi ne suka zo suna fashi, sai a ce a kira 'yan sanda. To guda nawa ne 'yan sanda? Mutum nawa ne yake dutin dare? Kwanan nan mun yi zama na musamman da mai girma kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha ta Kano. Sabo ne aka kawo shi, kuma gaskiya ɗalibin ilimi ne mai addini sosai. Dan da ya zo ya ce shi bai zai gana da kowa ba, malaman addini yake so ya gana. Haka yi ta bin malamai gida-gida yake bi, a haɗu malamai a can aje, ya ce a gaya mai duk abin da ake so. Ya kuma faɗi haƙiƙani yadda aikin yake. Ya nemi addu'a, ya kuma nemi haɗin kai. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ɗin nan yana ƙoƙari, kuma daga zuwansa ya ba da gudunmawa sosai. Za ku akwai canje-canje sosai. An samu wasu fitinannun yara da suka addabi mutane, suna kashe mutane, suna abubuwa, za ga an samu nasara sosai a kansu. To amma magana ta gaskiya, 'yan sandan ƙasar nan suna buƙatar taimako. 'Yan siyasa, ku ji tsoron Allah. Ga yara suna zaune sun gama jami'a ba sa aiki. Wani ya gama diploma baya aiki, ya gama NCE baya aiki. Ku ɗauke su 'yan sandan nan. Me za ku rabu da shi? Wallahi akwai waɗanda in za a ɗauke su a ba su albashin 20,000 20,000 a wata, wallahi za su yadda. In dai sunan su ya shiga federal government, su 'yan sanda ne, sun yadda ko da daga nan zuwa shekara nawa a ƙara musu albashin za su. Amma babu. To ya ƙasa za ta zauna lafiya? Haka sojojin su ma guda nawa suke? Ka je ka ga ƙasashen da suke da 'yan sanda. Abu ɗaya zai in abu kaza in ya faru, billahi azim za su iya zubo 'yan sandan da za ku gansu kamar mutanen unguwar ne yawansu. Motoci sai su zuba mota 100 ta 'yan sanda, 100 a ɗan guri ƙarami. Duk inda aka ci gaba haka suke. Kuma a nan Afirka akwai inda suke da wannan, amma mu banda mu a Najeriya. Da haka don Allah a taimaka yaran mu ɗin da suke neman aikin nan a ɗauke su.
Haka custom, haka immigration, duk post ɗin nan gaba ɗaya ba wanda aiki bai musu, aiki ya musu yawa, kuma ba a ɗauka. Ba su dama a ɗauki mutanen nan da yawa. Makarantun 'yan sanda ga suna, in ka ga yaran da suke cikewa suna neman makarantar 'yan sanda, wallahi dubun dubata, amma duka duka ƙwaya nawa za a ɗauka? Sai ka kasa gane me ƙasar nan ina take heading to. In ba ku girmama tsaro ba, kuka taimaki masu jami'an tsaro ba, kuka ba su suka ci sosai, suka ba su salary mai kyau, ku ɗauke su da yawa. A ce da an yi wani abu, ƙaramin abu bai ba, a kai ɗan sanda 300 wurin, ya ka gani? To amma babu su. Motocinsu duk inda ka ga motar ɗan sanda a mace take, sai kaɗan daga cikinsu. Haka ne ko ba ka ba ne? To me yasa? Wanda ke an ce wai ƙasar ce ana cikin matsi. Allah ya sauwaƙe. Yanzu wanda zai kama mai laifi a bashi da matacciyar mota. Ga wani abu da ake yanzu a garin nan, shi ma mun gaya mai girma kwamishinan 'yan sanda. Ni ban sani ba, wata aya ne a cikin kundin 'yan sanda cewa ba a aiki da daddare, ba aiki da asuba. Duk wanda ya shigo garin nan na Kano ƙarfe 2n dare ba kowa. Tun daga Mariri za ka dangana har da wani, in ka ci sa'a za ka iya tafiya da motar ka 300 ma, in tana da mileage 100, ba kowa. Kuma yau ka gwada. Ana samun ɗaiɗaiku kaɗan kaɗan, su ma ɗin daidai ka ji su a cikin gidansu, a cikin motar suna ɗan danne dannen wayarsu. In an ci sa'a, shi ma in akwai gidan wani babba ne ya ce a zo ajiye masa su rinka kwana. Balantana da asuba ba kowa. Da haka yanzu a garin nan fashi da makami ake da asuba. Fashi, kun ji na gaya muku wannan? Wallahi duk wanda zai fito da kuɗinsa a buhu ko a jaka zai tafi fatauci, zai je kasuwar ƙauye ko sayan kayan abinci ko dabbobi ko zuwa siyo wani abu, in dai zai bar gidansa ya hau babur ɗin a daidai sahu ya tafi, ya hau ya je tasha, yana cikin haɗari babba. Dan ba mamaki me a daidai sahu ma ɓarawo ne. Fashi fa sosai na gaya muku. Ko a nan masallacin Malam Ibrahim, wata rana muna sallah da gudu wani ya shaƙo da gudu da asuba ana sallah, wai yan adaidaita sahu ne suka biyo shi, dan adaidaita sahu ne bai barayi kawai sun shiga adaidaita sahu kawai da makami. Kana shiga an gane alamar jakar ka, fatauci zaka je. Wani zai tafi Lagos, zai hau motar farko, wani zai tafi Ibadan, wani zai tafi airport, bai da motar hawa malam, airport bai da motar hawa, bai da kaza. Fashi wallahi wannan mun gaya wa mai girma kwamishinan 'yan sanda, muka ce a gyara, muna fatan ya gyara. Kuma kai ma ka je ka duba unguwar ku akwai? Babu. Kuma abin da zai baka tausayi, wai sai ga 'yan adaidaita sahu da asuba amma ba aminci. Akwai na kirkin a ciki amma akwai tsoro. Kuma yanzu titin nan fa daga nan fa zuwa gidan Murtala wallahi sai amma fashi da makami an fai ne da yawa. Daga nan ɗin nan in ka kuskura ka tsaya a bakin ƙofar gadon ƙaya ɗin nan, a nan bakin ƙofar gadon ƙaya da asuba wai ka ce zaka je ka hau motar Mariri ko na abu, bilalajin wasu za su iya zuwa da mashin, ko su kana cikin mashin din su turo ka su ƙwace, ko kuma su zo su bige ka su bata. Me yasa? Saboda babu jami'an tsaron. To in ma akwai su, ba su da lafiyayyun motocin da za su rinka zagaya irin karrrr motar 'yan sanda irin karan nan babu. Me yasa? An ƙara kuɗin mai, shi ma DPO bai da kuɗin da zai bayar. Tsaro ya yi rauni. Da haka wani ɗan fashi da makami ko wani ɓarawo zai iya zuwa ya shiga gida da daddare, duk operation da zai fito ya bi hanya, ba abin da zai same shi kuma ba wanda zai bi shi. Wani sun shiga gidansa ana taɓarin wuta, ya harba su harba, yana riƙe da waya yana oga suna ciki ba, ya ce muna zuwa, ka ci gaba da fafata, muna zuwa. Ya ce har ya gama ɓarin wuta ba su zo ba. Wani ɗan uwa ya ce ma ai ba za su samu zuwa ba. Me yasa? Suna da uzuri. Ba mamaki motar su ba mai, ba mamaki, ba mamaki, ba mamaki, ko kuma sun yi kaɗan. In sun tafi sun bar police station ɗin, wa zai zauna? Babu. Da haka yaran nan da suke neman 'yan sandan nan, ku ɗauke su. Muna fatan shugabannin 'yan sandan nan da 'yan siyasa su ji wannan labari, a ɗauki yaran nan aiki. Yana cikin hidimar da za ku yi a siyasance, ku taimaki mutane. Ku ɗauki yaran nan aiki, ku ɗauke su su ba da tsaro a ƙasar nan.
Kuma wani lalacewan lokacin 'yan iskan gari, barayin, 'yan daba, 'yan shaye-shaye, sai ga duk su an ba su constabulary ne. Kana yi musu rashin kunya sai dai su zabge ka da mari. Daman ɗan iska ne ya saba da iskancinsa. Wai da tunanin tun da ɗan iska ne bari a sama masa wani abu. To mutumin kirki baka ɗauke shi ka sa shi a sana'ar ba, shi ka bar shi a zaune, wancan kuma mai barna kuma ka ɗauko shi ka ba shi dama. Allah ya gyara. So kar wani ya dogara da wani abu guda ɗaya, ka nemi can, ka nemi can, ka cika immigration, ka cika custom, ka cika ɗan sanda, ka cika wane ne, duk abin da ya bullo kawai kai ɗan Najeriya ne je ka. In Allah ya ce muke ka samu sai ka je, in baka samu ba ka koma gona. Akwai daji da yawa a Kano, ka je ka nemi jari ka ci noma, don dole sai ka survive. Wannan ya ce yana yin azumin siti Shawwal, ya yi guda huɗu a jere, sai rashin lafiya ya kama shi, sai daga ƙarshe sai ya kama zai yi sauran, sai ya haɗa da ranar Juma'a da niyyar ya yi Juma'a da Asabar, sai bai samu ya yi ranar Asabar ba amma ya Juma'a. Gashi kuma an ce ba a keɓance Juma'a da yin azumi. Wannan baka cikin laifi, ai ba ka keɓance Juma'a ne don girmama ta ita Juma'a ba ne ba. Azumi ne mai sababi, azumi ne mai dalili, da haka babu laifi kuma ba ka shiga cikin hanin keɓance Juma'a da azumi. Wannan ya ce da Allah a ja hankalin wasu mutane in sun zo sallah, duk sauran sujada su sai su yi ta a gurguje, amma ta ƙarshe sai a daɗe a sujadar ƙarshe. Wannan bid'a ne a cikin sallah kuma baya cikin karantawar salaf. Ko dai ka equalizing ɗinsu duk ka yi su daidai, ba su da tsawo, ka yi iya na sauke farali, ko kuma ka yi su masu tsawo. Ma'ana abin da nake son ce, ba wani nassin da ya ce sujjadar ƙarshe ita tafi cancanta a yi mata addu'a mai tsawo, babu. Sai dai kawai in kuma faɗuwa ko incidents ne, faɗuwa abin ya yi, wataƙila ka zo ƙarshen kuma wata buƙata ta zo maka masu yawa, ba wai da niyyar ka ware ita wannan sujjadar ƙarshe ba, wannan kuma babu laifi tun da dalili ne, sababi ne, ba haramta maka kai addu'a kowace sujjada ba. Amma ka keɓance sauran sujudodi ba za ka yi wata addu'a ba sai ta ainihin wato ƙarshe, wannan ba daidai ba ne. Ko kuma mutum ya zo wai yana raka'atan alfajiri, sallar da ake so a yi ta a gaggauce, sai ya kafa sujjada ya ta bugawa kuma raka'atan alfajiri yake yi, sai har liman ya zo an tada ya kama bai gama ba yana kan sujjada. In har raka'atan alfajiri yake yi, in har raka'atan alfajiri yake yi, to wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Dan ita raka'atan alfajiri an ce ita ce sallar da annabi ya fi yin ta da gaggawa, har ma Aisha take cewa ce ake shin ma ya karanta Fatiha ko bai karanta Fatiha ba. So kullum idan mutum zai yi abu ya yi koyi da sunna, kada ya zo ya abin da yake na ra'ayinsa ko son zuciyarsa ko abin da ya ga ya dace masa kawai, ba wai ya dace da shari'a ba. Wasu kuma wai idan sun zo masallaci sai su ware kansu, ba sa shiga sahu. Daga ana sallah amma su sun samu wani guri sun riƙe a nan kawai za su tsaya. Sahu bai cika ba sun kama wani guri. Duk wanda ya sallah shi shi kadai a bayan sahu bai da sallah ai. Kama gaya masa ƙarar ka ce malam ko ka shigo ko baka da sallah, ko kuma ka je ka kamo shi ka jawo shi in ƙarami ne ba babba ba. At-talibu bil fi'li kenan, ka karanta da shi. Kuma ba daidai ba ne masallatai irin na sunna ba na gargajiya ba, kawai wani mutum wai kowa ya je kabbara sallah inda ya ga dama, ba daidai ba ne. Shine kuma amfanin yan agaji a cikin masallaci. In za a tada sallah kowa ya zo ya sahu, sai mai larura ko mai wani ciwo, mai larura wani yana da wani ciwo wataƙila mai ɗoyi ko yana da wata larura, wannan kaga larura ce ta tsaye da shi. Ina fata ana fahimta. Amma banda mai cajin waya, mutumin da ya jona cajin wayansa a ƙarshen sahu saboda akwai wani gurin caji mai kyau sai ya kabbara tunda ya san masallacin yana cika, haka zai tsaya shi kaɗai sai sahu ya iso shi. Shi ma wannan wata sabuwar bid'a ce kuka ƙirƙiro. Irin wannan sai wani ya taimaka masa don kar ya asarar sallah, sai ya zare cajar da wayar gaba ɗaya, sai ya ɗauko ta sai ta zaga ya biyo ka. To in ya biyo ka sai ka sa masa ita a sahu sai ya sallasa. Eh, Malam Ibrahim duk kuna yi a nan ko? Ga Malam Ibrahim shi yake musu da ya ga An kabbara da caja, sai ya ɗauko cajar da wayar, sai ya taho, sai ga mai sallah yana ɗab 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 ya biyo. To Allah mana afuwa.
Masu Yan uwanmu ba su karatun Qur'ani Larabci ba.
Sam.
An nan suke magana. Suna da uzuri a nan.
Wai kurame ne suke tambaya, wai ba su iya karatun Alƙur'ani da Larabci ba. Ai akwai ilimi na zamani da aka samu ci gaba da a koya wa kurma karatu. Da haka za a koya musu yanda zamani ya zo da shi, ake koya musu magana, ake koya musu kaza, shi ma a karantar da su, a koya musu. To ai su suna da uzuri, suna da larura. Me ka ce? Me haka haka me kenan? Ok, haka larura kenan? Ok, haka. Ma'ana akwai larura. To uzuri fa? Uzuri haka, larura kuma haka. Wannan gaskiya ya kamata Allah ya hore maka. Allah ya sa albarka. Kun san wani mamaki? Wannan fa duk abin da yake turanci fa yake wai. Wannan hakan ket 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 ɗin nan English ne yake.
Hakan da kai excuse kenan da kai haka.
Wai excuse. Ko? Haka fa.
Disability.
Disability. Eh, yawwa, to gwanda da kuka tambaya. Me yasa ba a yi da Hausa? Ci bayan mu. Ci bayan mu. Yanzu misalin muna da makafi suna zuwa sallah a nan. Dinnan Qur'anan, kun ga Qur'anin makafi? To su ba musulmi ba ne? Akwai Qur'anai, bugaggun Qur'anai na makafi akwai. Yanzu in makafo ya zo nan masallacin, shi ban da shi kenan. Eh? Ko ɗaya. Ai ba a ma san ina ake sai da shi. To makafi har daura ake musu koyan karatun Qur'ani. Daura. Kuma karatu sosai zaka ga da hannun nan nasu suna tabawa suna yi. To shi ma yanzu karatun kuramen nan, kaga tsabar ci bayan mu. Turawa sun riga mu sun shige mu, ga kurame Hausawa, amma duk kurma dole ya iya turanci. Dan in dai za a yi mai maganan wannan kurame din a haka, in dai irin wannan ne, to da turanci ne ake. Ban sani ba ko za ku fara yin na Larabci da Hausa.
Babu Larabci gaskiya, sai ƙasar Larabawa.
Babu Larabci sai ƙasar Larabawa.
Akwai Hausa ne, Hausa.
Sai na Hausa. To yanzu kana iya bambance tsakanin na Hausa?
Sosai ma.
Su kuma suna ganewa.
Suna gane.
Amma yanzu wannan da Hausa kake ko da Turanci?
Turanci ake.
Turanci kake. Kuma suna ganewa.
Sun fi gane Turanci.
Kaji kuramin sun fi gane Turanci. Akwai aiki fa. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.